Abba adalin gwamna ne. Da lokacin zamanin su, to watakil wallahi, watakil wallahi tallahi, da sama da rabin kuɗin nan gabaki. Mai girma kwamishinan ayyuka na musamman kuma wakilin mai girma gwamna, Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, manya-manyan daraktoci na wannan ma'aikata, masu taimakawa na musamman, ku sabbin 'yan sanda da aka ɗauka wanda ku je wajen aikin ba, dukkan jama'a, assalamu alaikum. Wannan rana rana ce muhimmiya wacce jihar Kano ta sami 'yan sanda a cikin slot ɗinta na mutum 396. Mu a nan wannan hukuma muna alfahari da wannan namba taku, kuma jin daɗin yadda aka baku wannan dama za ku shiga wannan aiki don taimakawa jihar ku. Wannan ma'aikata tamu ita ce ta ƙunshi ayyuka na dukkanin wani mai ɗamara da dukkanin wani kaso na gwamnatin tarayya. Mu ne nan muke da hurumi na yin sa tare da dubawa na mai girma kwamishinan ayyuka na musamman. A baya mun zauna an yi screening ɗinku tun da kan matakin documentations har matakin zuwa duba-duban lafiya, duk abin da ya kamata a yi. To wannan ku ne wanda kuka zama cewa kun cancanta, kun haye, kun kai ga wannan matsayi. To kun kai ga wannan matsayi ne da taimakawa ta mai girma gwamnan jihar Kano, wanda ya sauki waɗannan baƙi naku, i ba su makwanci, i ba su abinci, duk abin da ya kamata a yi. Wannan ta kawo muka samu wannan sakamakon alheri ga 'yan jihar mu, 'yan ƙananan mu za su shiga cikin wannan babban aiki na ƙasa. Wannan aikin ɗan sanda aiki ne na taimakawa ƙasa, kuma so dukan ku nan ku zama cikakkun wakilai na jihar Kano, wakilan gwamnan jihar Kano, wakilan kwamishinan ayyuka na musamman, wakilan mu nan mu nan a guidance and counseling. Duk wani abu na ɓarna da rashin gaskiya, muna ƙoƙarin jan hankalinku da kar ku shiga cikinsa. Kuma gwamnatin jihar Kano a tsaye take a kan ku ta shirya dukkan wani abu da ya kamata a yi muku na a taimaka muku, na a gaje ku, a tallafa muku, a ga cewar kun kai ga nasara an yi. A yanzu nan ga kayayyakin training nan wanda gwamnati ta saya ta ce a baku, ga motoci can a waje wanda gwamnatin jihar Kano ta ce a baku, ga 'yan sanda nan an ɗauko su ko kuma an gayyato su ko kuma sun zo su don su taimaka muku mu ga cewar an kai ku lafiya, an dawo lafiya. Wannan abin da ake yi na wannan kulawar cikin jihohin Najeriya ba duka ne suke yi ba. Saboda haka wannan tsari ne irin namu na Kwankwasiyya amana, tsari ne irin namu na gina rayuwar matasa. Mu ne nan a Najeriya kakaf muke tura 'ya'yan talaka waje je yi karatu. Mu ne nan a Najeriya kakaf muke ba wa mata jarin naira 50,000 50,000. Mu ne nan a Najeriya kakaf muke biyan 'yan fansho basukan da suka manta ma suna bi. Mu ne nan a Najeriya kakaf muke haɗo saurayi da budurwa muke musu aure, ake kiran auren zaurawa. To wannan al'amari ne irin na gwamnatin Kwankwasiyya ƙarƙashin supreme leader ɗinmu, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Wannan tunaninsa ne, wannan hangensa ne, wannan yinsa ne. Saboda haka muna gaya muku cewa idan kun je, ku tsare amanar jihar Kano, ku tsare mutuncin jihar Kano, ku tsare sunan jihar Kano. A ƙarshe ina kira ga duk wanda yake ganin cewa zai iya rusa wannan gwamnati, a gaya ma ƙarya yake, bai isa ba. Duk wanda yake yin alheri ya fi ƙarfin maƙiyi ga bayansa. Kuma gwamnati muna tabbatar alheri take, ko ba haka ba ne? Alheri ake ko ba shi ake ba? To saboda haka ina ganin cewa duk wani zai kunno sharri, ya ƙona printing press, ya ƙona waye, ya ƙona waye, wallahi ya kansa kenan, ba wanda zai iya gwamnatin nan. Kuma zaɓe 2027 daren dam Abba yana a gwamnansa in Allah ya yarda. A ƙarshe ina cewa Allah Ubangiji ya kai mu Kaduna lafiya, kuma Allah ya sa ku yi wannan kwasa-kwasa ku na wata 6 lafiya, ku gama lafiya. Kuma duk abin da ya auku a gare ku, to kar ku buga iyayenku waya, ku bugo mana waya nan ku kawo mana, ko kuma ku gaya mana abin da ake ciki. Nan yanzu ku kun zama community ne na gwamnati, ba na iyayenku ba.
So da haka ku bugo waya ku gaya mana, ko za mu ɗauki matakin da ya kamata mu ɗauka, saboda wasu ku suna ta buga iyayensu waya, suna kawo ruɗu da ƙarya, suna ɓata abin da ake ciki. Idan wani abu aka samu wanda ba mai kyau bane a can, to ku bugo waya ku gaya mana. In Allah ya yarda, da alfarma mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir, za mu ga cewa mun warware wannan al'amari tsakanin ku. A ƙarshe nake cewa Allah ka ku lafiya.